Iyalan nan zabuwa nake yi.
Matashin jarumin shirya fina-finan Kannywood kuma jarumi a cikin shirin Kwana 90 na tashar Arewa 24 ya auri wata dattijuwa 'yar kusan shekara 60 da haihuwa a duniya. Ku biyo mu da jin yacce aka ɗaura wannan aure da ma yacce shagalin biki ya gudana.
A farko Allah na sa makagin sarki.
Sanannen jarumi mai tasowa a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood wanda aka fi sani da Sahir Abdul, mai fitowa da sunan Malam Ali a cikin shirin Kwana 90 na gidan talabijin ɗin Arewa 24, ya auri wata dattijuwa 'yar kusan shekara 60 da haihuwa a duniya. Wata majiyar sirri mai suna Gulma da ɗumi-ɗuminsa ta bankaɗo tare da watso hotunan bikin jarumin da wannan hajiyar, wadda ake ganin an yi bikin nasu ne a sirrance don gudun bakin jama'a, ganin cewa kamar ta haife sa. Lallai soyayya da daɗi take kuma babu ruwanta da tsufa. A ranar 11 ga watan Janairun wannan shekarun ne dai jarumin ya wallafa hotonsa da matarsa ta farko, inda ya raka hoton bikin nasu da saƙon cewa, "Na kira ta da matar aljanna, Allah ya yi miki albarka yadda kika ƙaunace ni domin Allah, ke ma Allah ya ƙaunace ki ya kula min da ke, amin." Manuniya ta rawaito cewa bai jima ba ya yi auren farko. Yanzu dai ga hotunan auren jarumin da hajiya ya fara bazuwa a kafafen sada zumunta na zamani. Wannan labari mun same shi ne a shafin jaridar Mikiya na Facebook. Muna roƙo idan wannan shine karinka na farko da ka danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa. Mun gode.
Inda ni ma na zama ɗan uwanku, kuka ce in waƙa a ran bikinku, e ku ba na aron kunnuwanku hayya sama.